Masa sakamako abin da za masa sakamako a kan abin da ya aikata. Dukkan malamai suka ce idan annabi yana so ya faɗi wani abu da yake da girma a cikin addinin musulunci, sai ya wannan shimfiɗa, sai ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Kenan an ɗauko magana daga mafarinka zuwa ƙarshenka, mafarinka na asali zuwa ƙarshenka na asali. Mafarinka na asali shine Allah, shi ya halicci babanka annabi Adam. Da haka sai aka ɗauko daga Allah biyu da kake ce Allah ne halicce ta, kai karan kanka Allah ne halicce ka daga mafarin ka ɗigon mani, daga asalin ka ma babanka. Sannan idan ma ka mutu kana ganin ƙarshe ba zo ƙarshe ba, to ranar kiyama ƙarshen za ta zo ƙarshe. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai amfani da wayannan usluban, sai ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, ranar ƙarshe. An ce mata al yawmil akhir saboda a bayan ta babu wata rana za a sake yi. Rana aikin ta zai kare, yini aikin shi zai kare, dare aikin shi zai kare. Falyaqul khairan, to duk abin da zai faɗa ya zama to alkhairi. Fa'ul a nan fa'ul amri ce. Tabbas bai ji lalle ilalla in dai zai faɗa abu to ya tabbatar da alkhairi zai faɗa. Ta ya za ka taimaka wa kanka wajen faɗin alkhairi? Shine ka dinga tunanin abu kamun ka faɗe shi. Wannan yasa Ubangiji ya ma ƙwaƙwalwa, ya ma hankali, bai maida ka dabba ba. Dabbobi ne idan suka tashi ihu ko magana za su yi ta haka a saki don ba su tunani na ƙwaƙwalwa na tunani ba. Kai sai Allah ya maka ƙwaƙwalwa, ulul alba, ulul nuha. Allah ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka tunani. Idan na faɗi wannan abin, me zai zama min ne? Alkhairi ko sharri? Me riba ta a addini? Me riba ta a rayuwa? In akwai sai ka faɗa, idan babu sai ka faɗi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka rubuta akwai raqibun atid, malaika guda ɗaya ne, shi yake dakon ka, shi yake bibiyar ka, zai rubuta abin da kake faɗi gaba ɗaya daga farkon sa har ƙarshen sa. Da ka ga kina abin da zaka faɗa, za mu dukka za mu ba da ansa kan abubuwan da muka furta muka faɗa, kuma babu abin da yake halaka da ɗan adam sama da bakinsa. Shi yasa manzo Allah da zai fara magana akai sai fara ƙarshe, ya ce Mu'azu, kuffa alayka hada, ya ce Mu'azu, kame wannan abin naka. Manzo Allah sai ya kama harshen sa, ya ce ya manzo Allah, za a kama mai abin da muke faɗa? Manzo Allah ya ce wa hal yakubban nas ala wujuhihim aw ala manaqirihim illa hasaida alsinatihim. Ai babu abin da zai samu Allah ya kifa mutane a fuskar su a cikin wutar jahannama a bisa fuskokin su, ai sai abin da harsunan su suka girma musu. Da haka dan adam kan shi a wuta galibi to harshen sa ne kansa ya kai sa.
Ɗaya a hagu, ɗaya a
Ɗaya ne Alaji. Shi yasa aka ce raqibun atid, ba a ce raqibun wa atid ba. Raqibun daqu atidun mai kiyaye abin da kake yi, malaika ɗaya ne, ba biyu ba ne. Aw liyasmut, ko kuma yayi shiru. An gane? Ɗaukar fahimta Alaji guda biyu ne kuskure ne.
Me ingancin wannan magana na cewa in ɗaya ya zo zai rubuta aikin kirki, sai ɗaya ya ce ya bari?
ɗaya yana ba
Eh fa, shi karan kashi ingancin hadisi na Alaji ma tun aka tambaye ni. Ayat da ya ce raqibun atidun, babu wawu a tsakanin su, raqib mai dakon ka, atid mai kiyaye mai kake yi. Malaika guda ɗaya ne yake wannan aiki. Shi ne abin da ita aya ta nuna. Aw yasmut, ko kuma ya ja bakin shi ya shuru in ya san abin da zai faɗa ba zai taimake shi a addini ba, ba zai taimake shi a rayuwa ba, to ya ja bakin sa ya shuru. Shi yasa manzo Allah ya ce wa man samata naja, duk wanda ya shu to ya tsira. Wanda daga cikin malamai kamar yadda Ibn Rajab al-Hanbali ya kama magana sa cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, magana mai matuƙar kyau, yake cewa duk ɗan adam a maganar da yayi, maganar da yake yi ta sa shi nadama ta fi yawa akan shirin da yake bai faɗa ba ya sa shi nadama.
Na.
Kowa ya gana sanin? Kowa an ƙauna a rayuwa wannan suna tana kan shi. Za ka ce me yasa na faɗa? Me ya kai ni? Ina ruwa na ma? Tun asali ma me ya saka baki na? Wani ma sai ka fashe da kuka akan me yasa ka faɗa. In kana so gane wannan, ka samu macen da ta ce sai an sake ta. Tana cewa sai an sake ta, ana sakin nata za ta kwaɗa ihu.
Me ya kai ni, me yasa na faɗa? To amma inda a ce da lokacin da ake wannan yamutsin da shi wuta yi, bayan mijin ya fice, kai ai da ma na ce sake mana, da ma na ce sake mana. Nadamar ta da ta ce a sake ta ya fi sauƙi akan nadamar da ta ce ina na cewa a sake ta. Da haka duk abin da ka faɗa ya sa ka nadama suna fin yawa akan abin da ka yi shiru ba su sa ka nadama ba. Ya sa ka nadama. Eh, abin da ka yi shiru ya sa ka nadama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cewa man kana yu'minu billahi, dukkan wanda ya imani da Allah wal yawmil akhir, da ranar tashin kiyama, Annabi yake cewa falyukrim jarahu. Manzo Allah yake cewa to ya mutunta, ya girmama makwabcinsa. Ya girmama makwabcinsa. Girmama makwabci, malamai suka ce ya shafi ka masa albishir idan abu alkhairi ya same ka. Idan abu alkhairi ya same shi, shi ma kamar ma ka masa albishir. Idan aka maka haihuwa, ka sanar da makwabcinka, ba sai ya ga mata suna ta shiga suna ta mai tambaye ka ce, me makwabci, me ba ne yau a gidanka? Allah ne lafiya, ce a suna ake yi. Ba daidai ba ne wannan. Eh, duk abu alkhairi in ya same ka, in dai ba mugu mai hassada ba ne, ana so ka sanar da shi. Abin sharri idan abin alkhairi ya same shi, ana so shi ma ya sanar da kai. Sannan idan ya sanar da kai, ka masa albishir. Abu na farko. Abu na biyu, ana so idan kun haɗu ka masa haba-haba, ka sake masa fuska. A ina kwana, ina gajiya, ba gajiya, gida ya kaza ya kaza. An gane? Kai masa haba-haba. Sannan dukkan wani abu da za ka iya taimaka masa da shi, to ka taimaka masa da shi in dai ya buƙaci taimakon. Wannan kuma malamai suka ce abu ne wanda bai tsaya kan talaka da talaka ko talaka da mai kuɗi ba, har mai kuɗi da mai kuɗi. Akwai lokacin da mai kuɗi zai nemi taimakon talaka. Akwai abin da talaka ne kaɗai zai iya karewa mai kuɗi duk kuɗinsa da arzikinsa idan makwabcin shi talaka ne. Saboda wani abu da zai cutar da shi akan 'ya'yansa, makwabcin shi ne zai gani ya gaya masa. 'Ya'yan shi suna wani fita da bai dace ba, to zai sallama ya gaya masa, ya ce ni kai ba ka fiye fitowa ba, ba fiye ganin ku ba saboda masu tsaro ka. Amma yaran nan suna zuwa da wasu suna tsayuwa nan a cikin mota da a dinga kula da abin da suke yi. An gane ai, wannan mutumin da ya san ciwon kansa, ya san tarbiyyar 'ya'yansa, zai ce wannan makwabcin ƙwarai ne. Amma akwai wanda ya kai mishi ƙara sai ce min wurin gidanka sai aka tashi. Haka ne. Zai ka shiga 'ya'yansa ka da musu. Sannan duk wani abu da zai cutar da shi, ana so ka kare masa. Duk abin da ka san zai cutar da makwabcinka, duk arzikinsa, duk talaucinsa, a shari'ar musulunci dole ka kare masa. Dole ne ka kare masa. Sannan duk abin da ya zama ya gagara, yana buƙatar tallafinka, to ka tallafa masa. Ya gagara, ya fi ƙarfinsa, tallafa mai tarbiyyar 'ya'yansa ne, kula da gidansa ne, nuna masa abin da ya dace, gyaran ƙofar gida ne, kaza, duk abin da kasan ya kasa, shi ɗin ya tabbatar da ya kasa, to kai ka taimaka. Wannan abin da kake yi ba kana yi masa ba ne, biyayya kake wa Allah. Shi yasa kullum ma malamai suke cewa akwai abin da zaka wa ɗan adam, kada kana kallon shi kake wa. Ko da shi kake wa ɗin, ba shi kake wa ba, Allah kake wa. Yanzu kamar biyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata su wa maza, idan tana kallon ni mutum, ita mutum, kai mutum, ni mutum, ba za ta yi ba, to kar tana kallon ka kai a matsayin ka na mutum ɗan uwanta, tana kallon ka a matsayin tana wa Allah biyayya ne, biyayyar Allah ce yasa take maka biyayya. Wallahi akwai abin da manzon Allah ya faɗa da mata za su ɗauka da sun zama 'yan aljanna. Annabi ya faɗa. Ya ce dukkan matar da mijinta ya mata laifi ko ta wa mijinta laifi sai ya ɓata rai. Ka san shi namiji gwamnati. Shi zai ɓata, shi zai laifin mace, amma ya fita ɓacin rai, ya fita fushi, kuma shi ya laifin. Annabi ya ce amma a hakan ta danna zuciyarta. Ta zo ta tsuguna gaban shi, ta ɗauki hannunsa ta ɗaura a kanta, ta ce wallahi yau ba zan yi bacci ba matuƙar baka yafe min ba. Ba zan rufe idona ba matuƙar baka yafe min ba. Manzala ya ce wannan matar da take da wannan ɗabi'a da wannan halin, annabi ya ce 'yar aljanna ce. Waye zai gama daga irin wannan ɗaya? Kai na kawo daɗi ne kaɗai maka. Dama kai za ka ga wannan abubuwa ba. Alhaji, baka ji me na ce ba? To, ina ga alama akwai ɗari akwai a gida. Mutanen da zai yi wa sami irin wannan matan. Annabi ne ya ce Alhaji. Mace aljanna ita ce matar da idan kai ka ɓata mata rai ko ita ta ɓata maka rai, sai.
Sai ta wata tsuguna gaban ka, ta ɗauki hannunka ta ɗaura a kanta, ta ce wallahi yau ba zan kifta ba, ba zan yi bacci ba, matuƙar baka yafe min ba. Annabi ya ce wannan matar ƴar aljanna ce. In kana da aljanna a duniya, ita wannan ta samu tiket ɗin tafiya aljanna. To sai na ce waye zai iya gaya mun irin macen da ya sani irin wannan halin a matan mu ne yanzu? To ai ka gani a jikin maka ce mutanen da ne ba? To ai shi ne. Shi ne ma sai zai magana ce a shi ne. Yanzu ana ko labarin masu ne. Eh, to yanzu akwai wanda amma ya san mace irin wani hali, amma matan mu ne yanzu ma ne ba matan da matan yanzu ba. Yana da wahala. Yanzu ba abin juyawa ne. Za ta maka laifi ne ta fi ka fushi. Shi ne nake faɗa, ta maka laifi ta fi ka fushi. Eh ba akwai da nake sulhu ita ma ta ce da laifin ba. Amma bai muka zo muna zaune kaga yadda take ɓata take murkuɗa baki. Nace ni kan abu kaza kaza ki yi ce malam. Sai wani tsaki take mun kin yin malam na yi shi din ne ka bar shi kawai Allah malam bar shi kawai, ka bar shi kawai malam. Ni take cewa gaban mijin to in bar shi kawai. Da ka ji mijin ne a bar shi kawai, a bar shi kawai. To shi ke a bar shi kawai. Ki yar wuta shi kira ki yar wuta ko? Malam me ya faɗa ce kin ji abin da annabi ya faɗa ba. Da na faɗa mata aka ce cabɗi. Annabi ne bai faɗa amma dole suke ce cabɗi. Eh ba wai in bata ma ya bata min rai kuma da zo in bashi haƙuri cabɗi. Nace annabi ne bai faɗa ba. Allah ya sauke. To bai ma sai kenan ba. Amma akwai na Allah. Har yanzu akwai na Allah. Ɗaiɗai kuwa ka akwai na Allah. Allah ka ba mu na Allah. Eh fa. Me yasa ka dariya?
Allah ya ba mu da Allah.
Eh fa Allah ya ba mu wasu mata na Allah ba. A ruwayar Abi Hurairah manzo Allah ya ce fa la yu'zi jaw. Mutumin da yake da imani Allah ranar kiyama ba zai cutar da makwabcinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zala Jibril yusini bita. Annabi yake cewa malaika Jibril bai gushe yana ta min wasiya da in kula da haƙƙin makwabcina, na kiyaye mutuncin makwabcina, hatta zanantu annahu sayurifu. Annabi ce har sai da na yi tunanin cewa wata rana a cikin yusikumullah ko walakum ko yastaftunaka za a ce walil jari sunu walil jari kaza. Kaga duk sai mu tashi mu koma cikin masu kuɗi sai gidaje. Idan ya mutu kaga sai a ce ni kai a baka kaza. Amma ban inda akwai wanda ƙa'idar ba sa haɗa wata rayuwa. To a yanzu ma babu ayar ma kana ganin da mutum ya ɗan sami miliyan ɗinsa 10, 20, 30 sai kuma jiya ne ya bar anguwar talakawa ballantan an ce za a yi gado da gado. Ai kowa sai an tantance sai ka account number, sai ka account details ɗinka ya gani tukuna kuɗin ka yawa ne sai su zo ka gida a jikina. Kuma da a ce an buɗe wannan ƙofar da talakawa za su ƙara shan wahala, mai kuɗi za su masu kuɗi za su ƙara shan wahala. Ta yaya malamai suka faɗa haka? Duk mai kuɗin da yake cikin masu kuɗi ya tsiyace sai ya tashi. Ba za su bar shi ba dan ba za su yarda su wuce gaji su tunda shi bai da abin da in ya mutu za su gada. To amma saboda Allah ya fi musu aqibatul umur, Allah sai ya tare. Fa. Al-Qurtubi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya tsananta ƙwarai da gaske wajen kada mutum ya yaye al'auran makwabcinsa. Shi yasa yake cewa fala yu'zi jarahu. Na daga cikin cutar da makwabcinka shine yaye al'aurarsa. Yaye al'aurarsa shi ba ka zo tsakan layi ka cire masa tufafi ba. Akwai abin da yake faruwa a gidansa wanda ba zai so mutanen waje su ji ba. Amma kai saboda katanga da katanga da ke tsakaninku, ko kuma gidan haya ɗaki da ɗaki, ko wani abu da ya shiga tsakaninku ne makwabcinka ya ci ko da ya kai ka san wani abu da ya shafi rayuwarsa wanda wannan abun baya so wani ya sani. Daga lokacin da ka zo ka barbada, ka zo ka yada, ka gaya wa wani, ka gaya wa wasu. Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim bima ashkala min talkhis kitab Muslim ya ce ka yaye mai tsaraicinsa. Lokacin da yanzu yake tafiya mutane suna ganin shi tsirara, sun yi faɗa da matarsa da daddare, ta cikume shi ya ba ta haƙuri. Kai sai zo kana cewa shi ban san wani soko ba ne sai yau. Muna ganin shi kamar mutumin kirkira tafiya yana cika ka faɗa. A shi ka wawa ne, jiya matar shi fa kaza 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 kaza. Lokacin da ya fito yanzu a mutunce sun ma yi sulhu, sun rungumi juna, sun yi bacci sun kwana. Kai da safe ka zo ka faɗa a majalisa ya fito da wankansa yana Takamarsa mutane suna ganin shi sakaka, kai ka tona mai asiri. Ba ya abinci a gidansa ba, kai ka zo ka barbada ka tona masa asiri. Fate-fate suka ci, kai ka tona masa asiri. Hatsi da wake suka ci, kai ka tona masa asiri. Tuwo so yake a gidansa ba wanda ya sani daga kai sai shi, kai ka tona masa asiri. Al-Qurtubi ya ce idan kai haka ka ci amanar manzon Allah, ka ci amanar maganar manzon Allah, ka ƙi ka bi wasiyar manzon Allah. Sannan Qurtubi ya ce na daga cikin kiyaye
Kamar da wa'azi fa malam.
Alhaji wazi?
Eh, kamar da wa'azi ne fa to. Wance ki yi haƙuri ko da kwana ma ba.
Eh, sai ka zo ka faɗa.
Abin da nake ci ne, eh, a'a.
To ya kenan?
Wance ki yi haƙuri kamar kar ki daina abin da nake fa. Insha Allah a nan suna kai namu ne.
Eh. Yau to kaji ya faɗa matarsa haka, sai kai kuma ka zo ka ba da labari?
Misali wai. Wai yana mata misalin cewa yana ga
Eh.
Wai shi ɗin ne mijin yake wa matarsa misali da maƙwabcinsu misali.
wata.
Ok, dan ya zama izina da darasi.
Yawwa.
Idan a babu alkhairat ne kuma ka nufaci alkhairat ya zama darasi. In abun koyi, malamai suka ce shi duk abun koyi kyakkyawa, abin koyi kyakkyawa babu laifi dan an faɗa wani, saboda ya Allah madaukakin sarki ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum. Almunafiquna wal munafiqatu awliya'u ba'd, ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'alu ba'dhum
بعضهم أولياء.
بعضهم من بعض.
min ba'd wa illa taf'alu.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف
Wani Allah ya ce mu kwaikwaye su. Idan Allah ya ce
قال لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء
وينهون عن المنكر.
to idan Allah ya ce mu kwaikwaye su, mu kwaikwayi munafikai
بعضهم من بعض.
إلا تفعلوا تكن فتنة ƙarshen ayar.
Yau wato shi nake faɗa, kaga Alaji abu ne Allah ya ba mu labari akan kafirai ma, amma sai ya ce mu yi irin nasu. Wannan Alaji ba laifi ba ne, daidai ne. Cewa kiga su wani suna haɗa kansu, suna haɗa kansu, rufa kansu asiri, ba su ci ba wanda zai sani. Wannan babu laifi a da zai zama darasi ba, a wannan babu komai. To Qurtubi sai yake cewa sannan ba a so ka yi duk wani sanadi da zai saukan mai bala'i. Kai ka yi wani hanya da wani abu na masifa zai afka makwabcinka, haramun ne, baka kiyaye wasiyar manzon Allah ba. Yaya ka ciro kwatami a ƙofar gidanka ka tura masa ƙofar gidansa. Ka yi aiki garunsa ne, ka dinga hudawa da gangan, wadda wannan hudawan zai ji wa garunsa, zai masa illa, zai cutar da shi. Da gangan ka yi wani abu da zai ɓata masa tarbiyyar yaransa. Da gangan ka yi wani abu da zai ɓata masa tarbiyyar matarsa. Shi yasa manzon Allah ya ce zina mafi tsada, mafi tsadar zunubi shine zina da matar makwabcinka. Anti zani anti jarika. Ka samu halalin makwabcinka matarsa, ka yi zina da ita. Annabi ya ce a babin zina ba zinan da ya kai wannan muni a wajen Allah. Babu zinan da kai wannan muni. Sannan ko da ko kafiri ne, Qurtubi ya ce wannan wajibi ka kiyaye masa wannan abubuwan da shari'a ta ɗaura ma, ko da ko arni ne. A so da za ka nuna mai da ba da kariya da za ka masa, farko shine ka yi ƙoƙarin ka ga yaya zai musulunta. Wannan shine haƙƙi na farko da yake kanka. Ibn Baz ya ce idan kana so ka musuluntar da wanda ba musulmi ba, galibi suna da ƙwaɗayi. Duk wanda ba za ka samu galibi na da ƙwaɗayi. Galibi za ka samu suna son auren mutane. Ya ce bazlun nada, idan ka tashi yin cefane, Ibn Baz ya ce ka yi cefane da kayan miya da nama da abin girki da komai, ka zo ka yi faki ka ci a sauke maƙwabcinka. Idan aka sauke masa cewa wani mun ga abu, ka ce eh babu kuma addinin mu ne sa mu yin haka ne. Idan matar shi ta haihu, ta masa goma ta arziki, kaga wanda bai shafa addininsa ba. Ce wani a yanzu ma da wahala, ka ce mu ba addinin mu ne sa mu yin haka din ba, dole ne. Idan ka siyo kaya ka siyo masa, ka ce wannan nawa ne, wannan naka ne, ce a wani ya wahala da mu haka, ce mu addinin mu ne sa mu yin haka ne. Dan shi bai da lafiya, ka ɗauka kai asibiti ka biya kuɗin magani, ce wani haka, ce addinin mu ne sa mu yin haka. Akwai abin da kake san mai. Wata ran sai ce kai addinin nan bare shige shi. Idan wannan mutum ya shiga addinin musulunci, sallarsa, azuminsa, azkar, biyayya, da'a, duk abin da Allah sai ya baka lada. To wannan shine kai haƙƙin mafi ƙoruwa. Shi yasa ba kyarar su ake ba, ba tsanar su ake ba, ba zagin su ake ba, ba arna ake ce musu ba. Ya za ka yi idan yana makwabcin ka nuna masa kyawun ɗabi'u musulunta? Har Ibn Baz yake cewa da musulmai za mu bi ɗabi'u da halayen manzon Allah, ba sai an yaƙi da takobi mutane za su musulunta. Kyawun ɗabi'un mu kawai za su musulunta. Allah ya sa muna ganewa. Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa idan ana maganar makwabci, ya shafi musulmi da kafiri da mai bauta da fasiki da mai gaskiya. Kai ya ce ƙarshe ko makwabcinka tsakaninka da shi akwai gaba, haƙƙin na maƙwabtaka dole sai ka sauke mai, wannan wajibi ne. Ya ce kai da ɗan ƙauye ne makwabcinka, ɗan birni ne makwabcinka, mai amfanarwa ne, mai cutarwa ne, danginka ne, ɗan nesa ne, gidanku kusa ko gidanku nesa, ya ce dole dole makwabtanka sai ka taimaka musu. Aisha ta ce duk makwabtanka ne gidaje 70, daga gidanka hagu da dama gida 70 duk makwabtanka ne. Wani cikin magabata su da yake suna wani aiki da maganar manzon Allah kafa sau da gaba, yana da makwabcinsa dab gidansa, amma sai dai ga gida ga gida. Shi makwabcin Allah ya jarbi talauci, matuƙar talauci, shi kuma wani Allah ya ba shi arziki iya arziki. To amma kuma sai dai tsakaninsu ba a gaba ciki, daga sallama sai sallama, baya san shi ma baya san shi. To sai ya ga ga hadisin manzon Allah ya ce taimaka makwabcinsa, in ya tsallake ya tsallake maganar manzon Allah ko da zai biya wa shi buƙata. To sai fifita maganar manzon Allah akan son zuciyarsa. Da asuba sun da a sallah. Cikin kwana ɗaya biyu haka gidan sai ya ji ba a hada-hadan kirki haka, ba a iya dafa abinci saboda babu. Suka da a sallah asuba, shi wannan ya shiga gida, shi wannan ya shiga gida, dan ya sa suka ne sa suka ta. Shi wannan mai arzikin sai ɗauko alkama buhu guda, sai zai kwankwasa makwabcin ƙofa. Ya kwankwasa masa ya buɗe, sai ce masa gashi Allah ne ya ce in baka. Sai makwabcin ya sa hannu ya ce ni ma hannun Allah na karɓa, sai ja ƙofa ya rufe. Ni fa kowa ya gaskiya ba. Allah ne ya ce in baka gida, ni ne ba zan baka ba. To amma tun da Allah ya ce in baka, zan yi biyayya ga Allah. Allah ya ce in baka da warci, ni ma a hannun Allah na karɓa. Da kan karɓo a cikin ya mun daidai ba. To a wannan to yanzu da zauna da yunwa ba wanda ya ce Allah dan mai ba shi aiki. Ka ga wannan ba wanda masa sanadiyar sulhu ai ko in ya fice ce salamu alaikum, shi wanda aka ba ɗin an yi salamu alaikum, alaikum salam, an tashi lafiya. Daga nan shi ke da ba an yi sulhu ba. Yasa wanda ya ce ta hali ta hagu.
Dama ta sa ta fi zafi.
Eh ba su sai ka shi kada ka ba. Akwai zuciya ai. Kada ka akwai zuciya. A sannan malamai kaman Abdullahi da Umar, shi idan ma ya yanka akuya yana da makwabcinsa bai Yahudi, yana ya koyi daga manzon Allah. Na Aisha ce muna da makwabcin mu bai Yahudi a gidan manzon Allah, shine makwabcin da ɗan shi ne ya rasu, wanda manzon Allah ya ce alhamdulillah ya ji an kazo mini naki dan bai Yahudi ne. Idan manzon Allah ya yanka akuya sai ya ce ku kai wa makwabcin bai Yahudan nan kaza, ku kai makwabcin bai Yahudan nan kaza, ku kai makwabcin mu kaza, wani makwabcin mu kai masa. Aisha ta ce ya manzon Allah ba abin da ya rage ba dan tsokoki ne ka kansa dan kasuwa. Manzon Allah ya ce shi wannan da za mu ci, wancan da muka baya shi ne namu, wannan za mu ci kashi ne. Eh, shi yasa Professor Mansur Sokoto yake cewa duk arzikin da Allah ya baka karɓa shi gida huɗu. Ka zubar da ɗaya, ka ajiye ɗaya, ka biya bashi da ɗaya, ka yi ajiye da ɗaya. Duk abin da Allah ya baka ka daure da wannan. Ka biya bashi shine kai iyayenka. Ai sun maka yi.
Ka ba da bashi ɗaya.
Eh, ka ba da bashi shine gidanka. Eh, ka ba da bashi. A bashi yayanka ne.
A ba da bashi yara ne.
Ka biya bashi iyayenka ne. Ka ba da bashi shine ka ba yayanka. Don wata za su ji masu ma'a. Idan kai girma ya ɗauki ɗawainiyar ka cewa ba zauna daga yau ka sake fita kasuwa. Mun zai ma ko.
Kamar yadda shi yake yi yanzu.
Na?
Kamar shi yadda yake yanzu.
Eh, kamar shi yadda yake yanzu. To ka biya bashin iyayenka, ka ba da bashi akan yayanka, sannan ka zubar shi ne ka cike kashi. Ka yi ajiya shi ne kai sadakatun jariya. Karkare na ɗan bishiya 500 za ka siyo ka dasa a ƙofar gidanka. Masallaci ne ka zo ka siyo butoci. Ƙur'anai ne ka siyo ka ajiye, ko ƙwaya ɗaya ka kawo, sai dai wannan ƙwaya ɗaya zai yi aljanna kana wajen. Sai ka bayar in ka ƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa makwabta dangi uku ne. Akwai jarun lahu haqqun wa huwa al-mushrik lahu haqqul jiwar. Makwabcinka mushriki yana da haƙƙi na maƙwabtaka. Wal jaru lahu haqqani. Manzo Allah ya ce akwai makwabci da yana da haƙƙi guda biyu, musulmi ne ko makwabcinka. Manzo Allah ya ce akwai makwabcin da yake da haƙƙi uku, shine musulmi ne Makwabcinka kuma ɗan uwanka. Wannan haƙƙi uku ne akan ka, dole sai ka sauke masa. Akwai haƙƙin maƙwabtaka da yake zama wajibi, akwai wanda yake zama mandubi, wanda yake zama mustahabbi ne kai. To shi kula da makwabci da taimaka masa abu ne da yake cikin makarimul akhlaq, yana daga cikin kyawun ɗabi'u da kyawun halaye. Akwai bayan Muawiya bin Haidara yake cewa Annabi sallallahu alaihi yake cewa ya Rasulullahi, ma haqqu jari alayya? Yace ya manzo Allah, wai menene haƙƙin makwabci na a kaina? Qala, Annabi sai ya ce in marida qult, idan bai da lafiya makwabcin ka je ka duba shi. Daga bai da lafiya kai sallama ka shiga duba shi. Wai ma ta shari'atahu, idan ya mutu manzo Allah ce ka ɗauki ɗawainiya a shirya shi a je a binne shi. Wa istaqrabaka aqultu, idan ya nemi bashi ka bashi bashi in kana da shi. Wa ina awaza satartu, idan ya ne yayi wani abu da ba a so a ji, wani abun kunya yana faruwa da kowa, ka sitirce shi, kar ka bari kowa ya ji. Wa ina sabu khairan hannaitu, idan alkhairi ya same shi ka je ka masa madalla. Kai alhamdulillah, ashe ta samu kanta, eh fa wallahi alhamdulillah, to Allah ya raya, Allah ya albarka, Allah ya sa ya zama mai riko da addini, Allah ya sa in ya samu alkhairi ya siya mota, kar ka zo kana ta ɓata ne kana ta gudu, me yasa kai Allah bai baka? A'a, nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Allah ya raba ya tsaga ya ba kowa. Am yahsulu nas ala ma atahum Allah min fadli. Ya zaka ya sarar abin da Allah ya ga dama ya ba wani, in ya samu alkhairi ka je masa goma ta arziki. Wala tarfa bina'uka fawqa bina'ihi, manzo Allah ya ce ginin gidanka kada ka yadda ka bari ya wuce tsayin ginin gidansa, fa da sudda alaika bi, manzo Allah ya ce sai ka hana iska shiga gidansa.
Wannan kenan.
Na?
Wannan ma kenan.
Ya ce wannan ma
Oh, gini ma kenan ba? Eh fa wala tuzihi birihi birihi dika, manzo Allah ya ce kada ka dame shi da kanshin tukunyarka. Ka duba an zuba, ana dafa nama, an zuba kori, an zuba onga, an zuba magi, an zuba tayif, an zuba wane ne, an zuba, an gigita miyar gaba ɗaya, kanshi na ta tashi. Illa an tagrifa lahu minha, manzo Allah ya ce in ka san haka to wallahi sai ka ɗiba ka bashi. Idan suka jiyo kanshi, annabi ce kar ka take kaɗai, ka ɗiba ka bashi. Kai a wata riwaya manzo Allah ya ce idan ma abincin babu, manzo Allah ya ce idan nama bai da yawa, in kofato ka dafa, manzo Allah ya ce to abin da za a yi shi a ƙara ruwan miyar, sai a ɗebi miyar banda kofatan, sai a aika wa makwabcin su ɗan kukurɓa shi da yaransa. Amma mata suka ce yanzu malam aka yi akwai fitina.
Sosai ba.
Yanzu a ɗebi miya a kai mace suka ce akwai fitina. Eh ba akwai wayar Mu'az bin Jabal suka ce ya Rasulullahi, me haƙƙin makwabci akan makwabci? Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan sai ya ƙara idan ta ja a zaitu, idan ka gan shi yana da buƙata, la yasalu nasu ilhaqa, bai da roƙo bai da maula, kaga yana da buƙata kawai ka gan shi a zaune haka ƙofar gida ya yi tagumi yana ta kalle kalle ina zai ji, to idan yana da buƙata taimaka mai, ba sai ya roƙe ka ba. Sannan idan musiba ta same shi, ka je ka masa ta'aziyya. Dan shi ya mutu, matar shi ta mutu, ya yi rashin lafiya, ka je ka masa jaje. Idan ya mutu, manzo Allah ya ce ka bi shi har makabarta a je a binne shi. Annabi yake cewa idan ka siyo fakiha, kayan marmari, sai ka ɗan ɗiba sai ka aika masa. Manzo Allah ya ce kamar yadda ka shigar da farin ciki cikin ƴaƴanka suka yi murna, manzo Allah ya ce shi ma ka shigar da farin ciki cikin ƴaƴansa. Ba dai ba ƴaƴanka su fito da lemo suna ta sha, yaran na cewa sammu sammu. Annabi ce yadda ka shigar da farin ciki cikin ƴaƴanka, shi ma ka shigar da farin ciki cikin ƴaƴansa. Ko da shi bai da shi, Allah ko sarki sai ya sa maka albarka, Allah ya ƙara maka buɗi. Manzala sai ce man kana min billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Annabi ce duk wanda ya tabbatar da ya imani da Allah da ranar lahira, manzala ya ce to ya girmama baƙonsa. Jaizatahu, manzala yake cewa girmama shi ta dole da aka ce sai ka masa yawmin walila. Manzala ya ce wannan na yi ɗaya da dare ne, dare ɗaya da yini, wannan wajibi ne ka ɗauki ɗawainiyarsa. Nan ja'iza wasu malamai suna ganin cewa a irin nan an soma idan ba za ka cuta a kasuwarka ba, kada ka fita kasuwa. Yi ne da dare ɗaya, ku zauna da shi saboda ka samu masa nutsuwa, ku yi hira, ku tattauna, a yi labarin mutanen gida, ina wani a wani, alhamdulillah, ya gona suwa ne, mutane ta labarin ƙauye. Ka wuri da shi kuna hira saboda zai so ku zauna dan ya baka labarin da ya zo da shi, kai ma za ka so ku zauna dan.
Dan ka bashi, dan ya baka, ka samu damar da zaka bashi dama ya baka labarin ka. Ku tattauna, ku hira, ka ce kai ku mutanen birni, wai ita wannan lantarki da ake samu ta ne? Ka gane ai, ka bashi dama in ya tambaye kuma kar ka masa dariya. Wannan dole ne malamai suka ce ka bashi da dare ɗaya, wannan ka ɗauki ɗawainiyarsa wajibi, in dai ba za ka cuta a kasuwancin ka ba. Wa ziyafatuhu thalathata ayyam, manzo Allah ya ce sannan kuma liyafarsa na za ka iya ka bashi wannan ka fita kasuwa, bashi ci, a bashi sha, a bashi wajen zama, ba sai ba na dole ba. Yin yadda ne malamai suka ce wannan wajibi ne, dole shari'a ta ɗaura maka. Na kwana uku nan shi fada'i ne, falala ne, liyafa ne. To ba matsala, yanzu jiya ka ga na wani ban fita ba, ka san wajen namu yan gwari ne, idan yau aka zo baka nan baka gobe baka nan, kuma zai dan juya mana. To zan baka a gida, zan fita kasuwa, ga nan masallaci, ka nuna mishi masallaci, ga nan ban ɗaki wajen kama ruwa, ka fita, an gane yanzu. Amma za a bashi abincin safe, a bashi abincin rana, a bashi abincin dare. Manzo Allah ya ce wannan kwana uku za ka masa. Akwai bayan Abi Shuraih da yake cewa liyafa talat ayyamin wa ja'izatu yawm wa layla. Liyafarsa kwana uku ne, amma ja'izarsa dole sai ka masa wani ne ɗaya da daidai ne. Annabi sai ya ce kana ba da zalik fama kana ba da zalika. Annabi ya ce duk abin da ya wuce kwana uku fa huwa sadaka. Manzo ya ce yanzu sadaka ne, yadda ka san zaka zo masallaci ka kawo mana masa mu ci, ka sa a gidanka mana shinkafa mu ci a masallaci, sadaka ne. To haka shi ma sadaka zaka ba shi. Idan ka ga ba za ka iya ba, in yi kwana uku sai ka ce masa to wani ni yaushe za ka koma ne? A yanzu tukuna ban ma sa rana ba. Sa rana ba eh. Saboda na zo ne tukunan gani ko zai yi ɗan zuci ranar nan, sai ce to yau ba magana ne ke son jira ma kenan, zo ka gani ɗauko jakarka. Nan ka ga shago na. Wannan mai sai da karas ne, wannan mai sai da yalo ne, wannan agwaluma yake siyarwa, wannan kaza. Da haka ina ga kamar kuɗi suke haya kaɗawa su biya kuɗin shagon nan. Da haka ka musu magana ko a musu magana ne, bar a musu magana. Malam zo nawa kuke haɗa? Idan ma in an tashi yau na da 3,000 ne. To ga wannan shi ma ya shiga cikin ku. Shiga ka aji jikarka.
Kowane wata.
Eh, a shiga. Shiga ka aji jikarka, sai shiga aji jikarsa. Ya haka sai ka ce a ba. Saboda idan malamai suka ce abin da ya sa musulunci tsara haka, idan ka saukar da bako mai yawa, idan kana da turakarka, wannan kwana hudun da ja'izarsa liyafarsa ta kwana uku, duk mai yawa ya hana ka iyalinka.
Saka.
Yanzu misali ɗakin iyalinka da yara, ai ba za ka je misali. Ga kana da turakarka, shi kuma ya zo ya ce maka wata 5 zai yi, wata 3 zai yi, neman kuɗi ya zo, shi yana ganin ya samu wajen kwana, ɗakin ɗan uwansa ko ɗakin abokinsa. To kai shi gina sai takura rayuwarka? A'a, iya wannan kwana uku kai ma ka haƙura da iyalinka, iyalinka su haƙura da kai, iya daga wannan ya wuce, shi kenan sai ya je nemi waje kuma dan kai ya cutar da kai, za ta ba za ta ba, a dai cutar da ba ya cutar da shi ba, ya isa. Wala yahillu lahu, annabi ke cewa bai halatta gare shi an yatwi inda ba a yadda kai ba ko ka zauna a wajen wanda zo su bakunta ba, hatta ya haraja hu, manzo Allah ya ce har sai ka cutar da shi. Sati ɗaya, sati biyu ka ki tafiya, manzo Allah ya ce ba a yadda har ka zauna ka cutar da shi ba, a yadda ba. So da yau gobe kamar yadda muka faɗa, za ka cutar da shi ɓangaren iyalinsa, iyalin shi za su cutu, yaran shi za su cutu, kasuwar shi za ta cutu, yana fita ƙarfe 6, kai kuma za ka tashi ka hira, kar ka yadda ka cutar da shi, saboda kwana uku za ka cutar da shi. Akwai magana da aka saba da Imam Baji yake cewa wala ya ufimu, idan ka zauna yau da gobe za ka sa me wanda ya karɓa kuntan kai fara saba Allah. Ta yaya? Ya ce saboda zai zo ya fara ma kura da kai, in ya shigo inda kake sai ba ta rai. Wani yare an tashi lafiya, an tashi lafiya, sannu. Kaga ya bata rai kawai. To kaga idan ka fara bako haka, ka fara cutar da shi, za ka fara gaya masa maganganun da ba su da daɗi. To shi yasa manzo Allah ya ce kada kai ma ka wuce kwana uku. In ka wuce kwana uku za ka sa mai gidan ya fara ɗaukar zunubi a kanka. Dan zai fara gaya maka baƙaƙen maganganu, kawai kuma gefe na gulmar kamar zai mamar baki. Shi kawai mutanen ƙauyen nan wallahi ba su da tunani. Mutum kawai shi kenan sai tashi to.
Ya kula.
Ke ba mutum sai tashi to hakan nan kawai dan Allah dan Annabi. A ba za ka gane ba sai za su zo biki yayi. Gidanka ɗaki biyu za ka aurar da sai siyo bos guda. Masu yashi da suke ba da abinci. Wasu za su yi kuɗin motan ma, shatan motan ma bashi za su ɗauko motar. In an zo garin za a haƙuri. Ko wallahi ba za su iya maka ba. Sai an zo su ce mai motan nan shata maka ɗauko shi kuma bashi ne. Sai a gaya maka bayan. Bayan ka bayar ga ciyar da su sati suke ba su koma ba. Gari ba su
Ba da cikin wannan wannan.
na?
Ba da cikin wannan wannan.
Ya za ka yi su?
A'a.
Kuma
Ba zan biya kuɗin
ya za su kira?
Malami fa ba na ci, ai gaskiya ce magana.
To ya za ka yi, za ka ce su koma ne?
Su koma mana, wa yake?
Aure ne ta zuwa ba su kira.
Shi yanzu aure ya ka mun kasa yi.
Eh ba aure.
Muna da ƴaƴa mata guda 10, 20 a gida. An ce sai an kasa sadaki 50,000.
Eh ba.
Ka ɗauki dubu
A yanzu an daina ba, yanzu 250 ne kusa nake. Yanzu ba a 250 ne. Wato ba su kira sai ka ce su koma kenan.
Allah na ce za su koma ba. Na'am Alhaji.
Akwai su ne ko babu da dangin?
Mata, ƴaƴa mata?
Dangin.
Dangi.
Akwai ko babu?
Ba za a rasa ba. A'a.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال